Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro. Barkanmu da dawowa. Kada ku manta da danna mana subscribing da liking. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Hajiya bata sakar mishi fuska ba, ya fito ya nufi gida. Hajiya Jummai ta ƙosa ya shigo domin ta ji me yake faruwa. Da kanta ta taka har gefen Aisha, amma ba ta nan. Amma ba ta nan. Lamarin fa za ya jagule mata in ba ta yi sa'a ba. Ga Hadiza kuwa murna ce fal zuciyarta, ta san ƙarshen Aisha ne yanzu. Wa ya sani ma ko tun jiyan ya danƙara mata saki, in ji ta bawa. Hadiza ta ce Allah ya sa haka ne. Lokacin da mai gidan ya dawo bai ce komai ba, Jummai kuwa ta yi ta maza ta daure bata ce mishi komai ba. Har sai da ya zauna cin abinci, ita kuma tana kusa da shi tana zuba mishi kisa da salo. Can ta ce, wai ni Alhaji daga masallaci ina ka nufa? Ya dube ta, gidan su Alhajinmu na je. Suna lafiya? Ya ce lafiyar su lau, suna gaida ku. Ta yi shiru don tana son sanin ta ina za ta fara batun Aisha. Can sai ta kira Uche wanda yanzu ta ɗauke shi zuwa sashinta. Ta ce, shirya breakfast ka kai wa Aisha ko? Uche ya ce to, zai tafi sai Alhaji Sadiq ya ce ba ta nan. Da sauri ta sha mur sai ka ce gaske. Ba ta nan, ina ta je Alhaji? Kada dai ka ce min ka saki yarinyar nan. Ya dube ta. Dama na ce miki zan sake ta ne? Cikin sanyin jiki ta girgiza kai alamar a'a. Ya ce to, kiya min wannan tambayar? Ki yi harkar gabanki, wannan ba matsalar ki bace. Ta karkata kai, Allah ya baka haƙuri, ni kaina ba zan so ka rabu da ita ba. Dama ganin yadda ranka ya ɓaci ne. Ya miƙe tsaye nufi ɗakin shi ba tare da ya ce mata ƙala ba. Lamarin fa ya dagula wa Jummai lissafi. In mai gidan yayi kamar zai juyi son rai sai kuma ya murɗe. Tana fa so ta san shin ina aka kwana ne batun cikin nan. Dole ta je gurin malam yau saboda ya yi mata bayani filla filla. Lallai kam za ta ga ba ne in har su hajiyar mu suka ji batun cikin. Ɗakin Aisha yana dab da na Hajiyar mu, tuni ta sa aka gyare shi. Aisha tana ciki a kwance, tunanin rayuwa kawai take. Ashe akwai wani lokaci da zai zo uncle ɗinta ya juya mata baya, musamman irin wannan lokacin da ya kamata a ce ya ja ta a jiki sosai, ya so ta, ya ririta ta, amma ba komai. Ta sani jarabta ce ta Ubangiji, yana jarraba bayansa ta kowane hanya. Ta yarda ita ma yana jarraba ta ne don ya gwada imaninta. Uncle kuwa tana ta ƙara bashi uzuri, ba ta so ta tsane shi. Yau kwananta 3 a gidan, tana cin gyaɗa dafaffiya da ta ce tana so. Hajiyar mu ta sa aka dafa mata. Nafisa ta shigo da sallama tare da 'yar tsokana tana cewa mai ciki, gani nan tafe. Aisha ta yi murmushi ta ce, Anti Nafisa ce yanzu? Ta zauna tare da ɗiban gyaɗa tana cewa tun ɗazu na zo ina gurin hajiyar mu. Aisha ta ce ina yini? Suka gaisa ta ce yaya bebin mu? Aisha ta yi ɗan murmushi ta juya zancen da cewa yau fa saura sati ɗaya mu koma makaranta. Nafisa ta ce har an gama yajin aikin? Aisha ta dube ta da sauri, ba yajin aiki muka yi ba. Nafisa ta ce to tabbas ni na ji da kunne na makarantar ku suna barazanar tafiya yajin aiki in har ba a biya musu bukatunsu ba. Aisha ta ja tsaki, Allah ya sa kada a tafi. Nafisa ta ce amin. Broda ya zo kuwa? Aisha ta yi guntun murmushi, ina ganin abubuwa sun mishi yawa ne shi yasa. Nafisa ta kalle ta cike da tausaya, ke dai Aisha ba kya son laifinsa ne, amma in yana gari kullum sai ya zo gidan nan, yanzu dan kina nan ne shi yasa ya daina zuwa. Aisha ta ce to ni me zan ce? Nafisa ta ce Allah duk da ke ma shi yasa yake miki wannan abin, ni duk sanda nake maka wallahi in ka taka ni zan nuna maka kuskuren yin haka. Aisha ta ce to anti Nafisa, kika sani ko ni na mishi wani laifin ne? Ai da baya min haka, sai in ga tamkar na yi butulci in har na manta irin rainon da uncle ya yi min a baya. Nafisa har da tagumi tana kallon ta kafin ta ce Aisha, ke kam ban ma san irin ki ba, ko san shi ne ya yi miki yawa oho. Aisha ta yi guntun murmushi sannan ta ce ke baki son Uncle Bello? Nafisa ta ce so kai, amma ba shi zai hana in ya min wulakanci in kasa ramawa ba. Aisha ta tsira ma ƙasa idanu, so kawai take ta tuno ta yaya za ta iya yin sa'insa da uncle ɗinta ko rama wulakancin da ya yi mata. Nata ganin yana mata hukunci ne sakamakon wani laifi da ta yi mishi. Damuwarta ɗaya shine ya sanar da ita wannan laifin, ko zancen cikin ma ta mishi uzurin rashin sani. Ta kalli Nafisa tare da girgiza kai, ni kam uncle yana da wata irin kima a idona, ba zan iya ɓata mishi rai ba matsawar ina sane. Kuma ko yanzu na san duk yadda aka ina da laifin da na yi mishi mai girma. Tsaki Nafisa ta ja sannan ta fita daga ɗaki. Yarinyar ba za ta gane cewa maza ba a musu haka ba. Daren ranar Alhaji Sadiq ya zo da daddare. Falo ya samu iyayen nashi cikin girmamawa ya zauna ya gaida su. Alhajin mu ya fi sakar mishi fuska, shi ma ɗin ba kamar yadda ya saba ba. Ita ko Hajiyar mu da ƙyar ta amsa kalma ɗaya daga cikin jerin gaisuwar da ya jero mata. Nan ya shiga kama kaman cewa ya yi tafiya ne shine dalilin rashin zuwan shi.
Sannan in ya nemi Alhajinmu a waya baya shiga. Sai Alhajinmu ya canja magana da cewa, ɗazun ka ga baƙi a ofis ɗinka ko? Ya ce, eh, sun zo mun kammala da su. Zuwa satin sama za mu tura musu da kuɗi in mun ga kayan nasu. Alhajinmu ya ce shi kenan. Ya yi ɗan jim sannan ya ce, Aisha na ciki? Hajiyarmu yi ta yi tamkar bata ji shi ba. Isowar Uwani kenan ta dire mishi ruwa ta ce, eh, tana ciki. Ya miƙe ya shiga daidai lokacin da Aisha ke kan sallaya hannunta a sama idanunta suna zub da hawaye. Tana cewa, ya Allah kai ne mahaliccina, da kai na dogara, kai ne kaɗai zaka sama min mafita cikin al'amurana ni da mijina. Ya Allah ka daidaita mu cikin gaggawa, Allah ka shafe wannan matsalar tamu. Nan ta shiga kiran Ubangiji cikin sunayen shi keɓantattu. Yana tsaye yana kallon ta har ta shafa, san bata san da mutum ba. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya shiga cikin ɗakin. Ta bi shi da kallo har ya zauna ta miƙe ta nufi ƙofa. Ya danne wani abu da ke taso mishi ya ce, ina zaki? Ta ce, zan kawo maka ruwa ne. Ya girgiza kai. Yanzu na sha a falon su hajiyar mu. Ta dawo ta zauna kan sallaya sannan ta ce, ina yini? Ya amsa cikin cijewa domin lokacin wani irin haushinta zai ce ko tsana ma bai sani ba. Duk da ƙoƙarin dannewar da yake yi, fuskar shi ta canza. Ya daure ya ce, yaya jikin? Ta ce, alhamdulillah. Ta sake duban fuskar shi gabanta ya faɗi saboda ganin irin yadda ya ɗaure. Duk da haka ta daure ta ce, don Allah uncle ka yi haƙuri bisa ga laifin da na yi maka, ko da dai ban san laifin ba. Ya miƙe tare da juya mata baya. Ba abin da ya kawo ni yanzu kenan ba. Na zo ne na duba ki sannan ki min lissafin abin da kike buƙata ke da beba. Ta tsira ma bayan shi idanu. Ba ta gajiya da yaba mishi cikin kowace irin shiga. Muryarta a sarƙe ta ce, sai dai ka tambayi su Anti Nafisa. Ya juyo, duk abin da suka zaɓa ya yi miki? Ta ce, eh, sai dai batun komawa ta makaranta. Ya kuma duban ta, yaushe kika dawo? Ta ce, uncle mu ba a yi mana hutu ba. Ya juya baya domin in yana kallon ta sai ya ji ran shi ya fi ɓaci. Ya ce, makarantar ku sun tafi yajin aiki. Ko da ma ba a tafi ba, ba zan bari ki haihu can ba. Ya nufi waje, ni na wuce, hope ba wata matsala. Ta ce, babu, ka sauka lafiya. Har ya kai bakin ƙofa ta ce, na manta uncle. Ya tsaya ba tare da ya juyo ba ta ce, wayata da kayana. To, kurum ya ce, ya wuce. Dan ya ƙosa ya bar ɗakin, haka kurum yake jin tamkar ya make ta. Yana barin ɗakin sai ya ji shi sakayau. Ga mamakin shi da ya fito sai ya ga mahaifan nashi sun canja mishi, da alama shigar shi gurin Aisha ya yi musu daɗi. Nan ya nufi gidan shi. Haka Aisha ta ci gaba da zama gidan surukanta. Gata na duniya tana ganin shi, matsalar ta ɗaya uncle ɗinta wanda har yanzu yake nuna mata tsana da tsangwama. Lura da yayi cewa su hajiyar ba su da matsala in dai suka gan shi ya zo gurin Aisha, shi ya sa shi kuma kullum zai zo da safe in ya taso ofis ma ya sake biyowa. Duk da kuwa da kasancewar dole yake ganin ta. Nata gefen kuwa takan ji daɗin hakan duk da ba wata magana mai daɗi ko kulawa yake mata ba, sai dai ta lura yana matuƙar ƙaunar cikin in ta yi la'akari da yadda ya narko ma Anti Nafisa kuɗi wai su je su yi siyayya. Sai ga Anti Nafisa niƙi-niƙi wai ta zo su je siyan kaya. Da ta ƙi zuwa sai da Hajiyarmu ta ce ta kimtsa su tafi. Dama likita ya ce ta ringa motsa jiki. Ko a can idanu ta zuba ma Anti Nafisa ta ringa jirar kaya tamkar hauka. Kuma bayan sun dawo washe gari sai ga Nafisa da wasu shirgin kaya wai na bebinta ne ta fara siye kafin ta yi ɓari. Aisha ta ce, Anti Nafisa maimakon ki ajiye su tun da dai za ki samu wani. Nafisa ta ce, dan zan samu wani sai na ƙi yi wa ɗan buros ɗina hidima. Aisha, in baki sani ba, yaron da Buros zai haifa shine gaba da duk wasu 'ya'ya da za mu haifa, ko da gurin mahaifanmu ballantana mu. Aisha ta yi ɗan murmushi, ita kanta ta san hakan da Nafisa ta faɗa gaskiya ne. Ga su Jummai kuwa ga ta nan zaune gaban Malam tana sanar da shi damuwarta. Ta ce, Malam da farko fa har ya ce cikin ba nashi ba ne, amma yanzu ya dawo ya amshi cikin kuma sai faman zumuɗi yake yi kan cikin. Ni fa na fi son in ga an yi waje da cikin. Malam na jin ta kuma yana zuba aikinsa. Ya dube ta, kafin duk wannan aikin ina cikon kuɗi na? Ta jawo jaka tana cewa, matsalar ka kenan kuɗi. Ya ce, kina zaton zan zauna ne in ta aikata saɓo a banza ba duniya bayan dama na san a lahira sai dai in ana ba da haya mu kama? Hajiya Jummai ta ce, ni dai gashi nan, yaya batun aikin yanzu? Ya ce, mai sauƙi ne amma in kin tafiyar da shi yanda na baki. Cikin ɓarin jiki ta ce, zan tafiyar malam, kai in ka faɗi abu matsawar an yi shi babu mishkila aiki zai tafi daidai. Yanzu ka faɗa min duk dokar da kake so ni kuma in cika aiki. Ya dube ta. Na farko dai cikin nan sai an haife shi, sai dai in an haife shi a san yadda za a yi da shi. Sannan kamar yadda na taɓa gaya miki, duk wadda ta soma haihuwa a gidan ita ce matar da za ta zama uwar 'ya'yan shi, sai dai in za ki yi ƙoƙarin in ta haihu ki kawo mana mahaifarta. Hajiya Jummai ta shiga share zufa, zuwa can ta ce, tabɗi jan aiki. Malam ya ce, ba wani aiki, ba haihuwar asibiti ba ne, da zaran kin samu masu amsar haihuwar kin jona su da ɗan wani abu Abin za su ɗauko miki. Ta ce, to in kuma gida ta haihu fa? Ya ce, yaya kike yi kamar ba mace ba? Ba na jin tun da shaiɗan ya sara muku za a samu wanda ya fi ku iya makirci. Ke cikin irin taki kisar ba za ki iya ɗauko mahaifar ba? Ta yi jim sannan ta ce, zan kwatanta, sai dai baka sanar da ni me za a yi da mahaifar ba dan na fi zage dantse. Ya ajiye allon da ke hannun shi. In har kika samu nasarar kawo min mahaifarta kin haye, dan ina mai tabbatar miki ke kanki sai kin haihu, ita kuwa za mu ruɓar mata da gabanta yanda ma mijin ba zai je kusa da ita ba. Sannan za mu mai da ita juya har tsawon rayuwarta ba za ta kuma haihuwa ba. Cike da farin ciki mai tsanani Hajiya Jummai ta ce, ni ko ta wani hali zan nemo mahaifarta, zan dai haihu kace ko? Ya ce, cire shakka, aikinka ba shakku a ciki gafarta malam, sai dai in ba a dire maka kuɗi ba. Ya ce, ashe kin gane, kuɗin aikinki 170,000 za ki ba da, in kin kawo mahaifa sannan za ki ba da kuɗin. Ta ce, aikin ma ya yi sauƙi, na gode, zan ƙoƙarta. Kun ji matan da suka ɓata suka bar Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shirye mu. Hadiza ma halin da take ciki kenan, yaya za a yi ta ga bayan Aisha? Ga ƙaryar ciki da ƙaryar ɓari, ga kuma amsar kuɗin hannun miji kafin ya yi auratayya da ita. Duk sun haɗu sun firgita shi. Shi da kanshi Alhaji Sadiq ɗin in ya zauna sai ya yi ta tunanin yadda aka yi yanzu baya gane kanshi, kuma yana da yawan addu'a, ga kyauta ga ibada. Haka nan mahaifan shi biyu suna tsaye kanshi da addu'a.
Wata tsirfa da Hajiya Jummai ta ɗauka shine kullum za ta zo gidan su Hajiyarmu.
Dama dama take da Aisha tare da nuna kulawarta ga Aisha. Tun Aisha tana ɗare-ɗare da ita har ta saki ranta. Su Nafisa ne dai ma suke cewa Aisha ta yi hankali da Jummai. In Hajiyarmu ta ji sai ta yi musu faɗa tare da cewa zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Aisha kam ta ɗauki nasihar surukar tata, takan cewa kada ta saka batun su Nafisa cikin ranta, ta zama mai zama da kowa cikin zuciya ɗaya. Wannan ne ma ya sa har hira sukan yi da Jummai, tunda dama ba su taɓa faɗan sa'insa ba. Ita dai in ta ga Jummai ne sai gabanta ya ringa faɗuwa. Sai ga Jummai an je kasuwa an jido kayan bebi na mahaukatan kuɗi, an zo ana nuna ma mai gidan. Shi ko baki ya taɓe, don duk wanda zai kyautata wa Aisha shi kam baya burge shi. Duk da wasu lokutan yana jin cikin zuciyar shi cewa baya kyautata mata, da ya so ya yi nazari kan abin da yake yi mata sai ya ji tamkar ana raɗa mishi a cikin kunnen shi cewa ita ta ja duk abin da kai mata. In ya tambayi kanshi cewa da ta yi maka me, sai ya ji zuciyarsa ta soma zafi, ran shi ya shiga tafasa saboda kisisinar Jummai. Har faɗa suke yi da Alhajin kan Aisha. Wata ranar Juma'a ya shigo ganin su Hajiyarmu bayan sallar Juma'a kamar yadda ya saba yi kowace ranar Juma'a. Cikin ɗakin Hajiyarmu ya samu Jummai rashe-rashe tana shan farfesu. Ya shiga yana cewa, ‘yar gidan Hajiya, wai me take baki ne? Kullum kina nan. Cikin murmushi ta ce, ina zuwa taya Aisha renon ɗanmu ne. Ka dai san yadda na matsu mu ga bebinmu. Hajiyarmu tana kan sallah duk da ta idar da sallar tuntuni tana ta addu'o'i. Ya gaishe ta cikin girmamawa. Ya sani Jummai za ta yi ta jan shi da hira ne, shi ko ba zai iya sakewa ba gaban Hajiyar. Don haka sai ya miƙe ya samu Aisha zaune kan sallaya, duk ƙafafunta sun kumbura, cikin ya yi ƙato, ita kuma gata duk tasirance ta ƙare. Yana son ya tausaya mata amma ya kasa. Maimakon haka ma sai haushinta, ya juya mata baya kamar koyaushe. Wannan ɗabi'a tana mugun baƙanta ran Aisha. Yaya uncle zai dinga juya mata baya? Nata ganin tamkar rahamar Allah ta juya mata baya daga gare ta ne. Muryar shi ta katse ta. Kina bin dokokin likita kuwa? Cikin rawar murya irin ta mai kuka ta ce, eh. Ya ce, wai ke baki da wani aiki sai kuka? Salon wani ya ji ya ce ina cutar da ke ko? Ta share hawaye sannan ta ce, uncle, ina kukan baƙin ciki ne tare da yin tir ga rayuwata. Na aikata laifin da mijina ya kasa yafe min, duk da ban san laifin ba. Ya juyo. Na ce kin min laifi ne? Ya sake kau da kai daga gare ta. Ni baki min komai ba. Ta miƙe ta zo bayan shi sannan ta durƙusa gwiwoyinta a ƙasa. Uncle, don son da Ubangiji yake yi wa manzansa, ka taimake ni ka sanar da ni laifin da na yi maka. Kada ka bar ni cikin duhu. Na san laifina mai girma ne domin idanunka ba sa son kallona. Haka zalika ka fi son juya bayanka daga gare ni. Ta kama ƙafafun shi. Uncle, don girman mahaliccinmu ka yafe min. Ji yayi tamkar ta zuba mishi wuta a daidai inda ta riƙe. Cikin wata matsananciyar tsawa ya ce, sakar min ƙafata, kina hauka ne? Jummai ta shigo da sauri tana faɗin, lafiya, me ya faru? Domin tsawar da ya daka ilahirin wanda ke kusa ya ji. Ita ma Aisha cikin masifar tsoro ta sakar mishi ƙafar tasa. Don makirci Jummai sai ta ɗaure fuska tare da ɓata rai ta soma cewa, haba Alhaji, gaskiya abin da kake yi ya wuce mai shera. Me yarinyar nan ta yi maka da kake mata wannan tsawar? Duk lokacin da na zo gidan nan cikin damuwa nake ganin yarinyar nan, kuma na san Kai ne kaɗai za ka saka ta cikin wannan halin. Ya dubi Jummai, ita kin san abin da take yi min? Ta ce, ban sani ba, amma ai komai na duniya ɗan haƙuri ne ko? Aisha ta iso gurin Hajiya Jummai cikin matuƙar son ta san laifin da ta yi mishi. Ta ce, Hajiya, don Allah ki tambaye shi me na mishi. Hajiya Jummai ta dube shi. Alhaji, ka sanar da yarinyar nan laifinta, domin gaskiya kana cutar da ita. Ya dube su ya yi shiru kamar yana son tuno wani abu. Can ya ce, to ni wai ni na ce ta yi min wani laifi ne? Ni ba ta yi min komai ba. Duk abin da suke yi Hajiyarmu tana kallon su. Sai lokacin ne ta yi magana cewa kurum ta yi, Aisha, taho mu je. Aisha kam bin Hajiyarmu ta yi zuwa ɗakinta. Hajiya Jummai ta ce, to ka gani gashi ma har Hajiyarmu ta yi fushi da kai. Ranta ya ɓaci, ba ta son yadda kake yi wa yarinyar nan. Tsaki kawai ya ja sannan ya fita. Ko da Jummai ta shiga ɗakin Hajiyarmu, nata zaton za ta samu suna tattauna batun Alhaji, amma sai ta samu Hajiyarmu tana waya. Aisha kuwa tana duba littafin Hisnul Muslim. Ta zauna tana
Oga Habib littafi ne da zai nishaɗantar da ku, ya haɗu, ya tsaru, ya ginu kuma zai burge ku sosai. Daga shahararriyar marubuciyar nan taku, wato Fadila S. Bako.
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.